Na san ba lallai kun taɓa ganin gonar kunama ba. A nan birnin Legas da ke tarayyar Najeriya, Usman Muhammad na shugabantar wata gona da ke ɗauke da kunamu aƙalla 10,000. Babban aikinsu shine tatse dafin kunama tare da kulawa da su domin samun maƙudan kuɗi a kasuwannin duniya.
Bayan tatse dafin, muna ba su abinci tare da kulawa da su domin shirya wa tatsa ta gaba.
Ana amfani da wannan dafi wurin samar da magunguna da wasu sinadarai har ma da kayan kwalliya masu tsadar gaske. Samar da gonar ka iya zama wani abu mafi sauƙi idan aka kwatanta da irin ƙwarewar da ake da buƙata da bincike mai zurfi kafin sanin yadda za a tatsi dafin kunamar.
Mun sha bincike mai zurfi kafin mu iya tatsar dafin. Domin tatsar dafin ba abu ne mai sauƙi ba. Mun haɗu da mutane da dama ta intanet daga ƙasashe daban-daban, kuma suna da kunamu amma ba sa iya tatsar dafin.
Darajar duk galan guda na dafin kunama na kaiwa dala miliyan 10, kwatankwacin biliyan 15 a nairar Najeriya.
One gallon, which is equivalent to around
Galan ɗaya da ta san lita 3.5 na kaiwa dala miliyan 10. Wannan na nuna maka cewa akwai tarin riba a dafin kunama. Ko da yake samun dafin kunama ɗan kaɗan ma babban ƙalubale ne. Ka san fa sai ka tatsi dafi daga dubban kunamu kafin ka samu wani adadi na a zo a gani.
Milk about thousands of scorpions to have something tangible.
Wannan masanin kimiyya na ganin cewar idan har aka juri kiwon kunama da kuma tatsar dafinta tare da adana shi, wata babbar kasuwa ce mai daraja a duniya.
RFI.